Barkanmu da zuwa a cikin wannan bidiyon namu a inda za mu ci gaba da koyon yadda za mu yi aiki da Microsoft Office a Excel. A wannan bidiyon za mu koyi yadda za mu yi amfani da function ɗin flash fill. Flash fill yana daga cikin function masu matuƙar muhimmanci a Excel wanda yake taimaka mana a lokacin da when it comes to an increment, like ko kuma like ta hanyar inserting ko kuma filling of na wasu values wanda muke buƙata. When it comes to increment, especially when we are like when our data consists of numbers, when our data is numerical, so mu amfani da flash fill domin ya auto increment na wani value da muke da buƙata. Then when it comes to like maybe when it comes to text, shi ma zai taimaka mana domin ya inserting na shi kamar like ya increment a kai ba tare da ban ɓata lokacin mu wurin rubuta shi manually ba, kamar yadda za mu gani a cikin wannan bidiyon. So first of all, abin da za mu yi shine, like let's say bari mu fara da numbers. Like yanzu for instance, idan muka rubuta like kamar mu ce 1, ok, kamar yadda kuke gani. So yanzu idan muka yi double clicking, idan muka aje cursor namu a nan wurin kamar yadda kuke gani, za mu yi double clicking sai mu yi dragging ɗin shi down to like let's say 10. So kamar da kuke gani, ya yi mana flash, mun yi amfani da flash fill ta hanyar sanya ɗaya number ɗaya mun sa ta repeatedly, okay. So yanzu for instance, what if we need just an increment of one, like yeah, adding of one automatically, okay? So let's say misali muna son like one ya kasance maybe numerical, ba mu buƙatar like muna son mu yi sa mai placing data wanda ya shafi list, okay. So muna son ya kasance cewa like 80, maybe our data contains a list of like 100 students ko some particular number of students. So abin da za mu yi shine za mu sa 1 first kenan, ita ce digit na farko da muke son fara da shi, then followed by 2. So then abu na gaba da za mu yi shine za mu yi highlighting ɗin wannan cell ɗin guda biyu kamar yadda kuke gani, mun yi highlighting ɗin su first, okay. So then sai mu zo mu placing na pointer namu a nan at the edge kamar yadda kuke gani. Then sai mu double clicking, mu dragging down, okay. So za mu sake shi a daidai adadin numbers ɗin da muke buƙata. So kamar yadda kuke gani, ya yi mana auto increment from 1 to 20. Kamar da kuke gani, gashi na ya fito 1 2 3 4 5 6 7 to 20, okay. So kamar da kuke gani. So what if let's say we want an increment of 10? Let's say like maybe muna da 10, then muna da 20, okay. So like idan muka yanzu nan muna training ɗin Excel ne akan cewa mun fara da number 10, then the second number da muke so da kasance ƙarin da mu increment da muke buƙata shine ya kasance 10. So yanzu mun rubuta 10, then followed by 20. Mun faɗa ma Excel cewa mun yi training ɗin shi, ko in ce mun umarce shi akan cewa an increment of only 10 muke so, okay. So yanzu mun sa 10, mun sa 20, then sai mai highlighting ɗin wannan cell ɗin guda biyu, then sai mu zo mu placing cursor namu a nan wurin, then sai mu double clicking, mu dragging ɗin shi down. Kamar yadda kuke gani, mun samu auto increment na 10, from 10 to 20, 30, 40, 50, 60 da sauransu kamar yadda kuke gani, okay. Then another example shine, let's say mu fara da like when it comes to date, January, January kamar da kuke gani. So then za mu zo mai placing na pointer, mai placing na cursor namu a nan, then sai mu double click, mu dragging down kamar da kuke gani, okay. So muna da January, yanzu mun samu January zuwa December, okay. Yanzu idan muka duba muka cewa ya yi saving ɗinmu time ba tare da mun ɓata lokacinmu wurin rubuta shi manually ba. Bari mu zo ga like weeks, okay. Bari mu zo ga like, sorry, date, days. Kamar da kuke gani, sai mu placing na abun nan ɗinmu, cursor namu a nan wurin at the edge, then sai mu double clicking, mu dragging down, okay. Kamar da kuke gani, mun samu Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Mun samu days of the week kamar da kuke gani, okay. So abu na gaba kuma wanda yake da matuƙar muhimmanci shi ma shine like maybe like let's say a ce muna amfani da wani like list na mutane, maybe a ce like registration number, okay, registration number ko something like that. Let's say kamar haka, za mu fara da HT, okay, sai kasance cewa maybe like, bari mu gani, like misali mu sa like HIT slash 56 slash, let's say like 2001. Okay, so kamar da muke gani, yanzu misali muna so ya kasance cewa like bari mu ƙara rubuta wani misali HIT, HIT, then sai mu sa slash 56 slash 2002. Okay, so kamar da muke gani, data namu, value namu ya fara da 2001, ya ending da 2001. Okay, then sai mu highlighting ɗin shi. So za mu yi dragging ɗin shi down, double clicking, sai kuma mu dragging ɗin shi down. So za mu ga mun samu auto increment na 1. Okay, na 1 kenan, only 1, saboda mun yi increment na 1 kamar yadda kuka gani mun yi training ɗin shi. So maimakon a ce like za ka sa numbers na student ko kuma registration number na student ko wasu employee ko dai wasu mutane haka. So wannan ita ce hanya mafi sauƙi ba tare da ka ɓata lokacinka a ce kowace data sai ka yi inserting ɗinta manually ba. So idan ka yi amfani da flash fill, zai taimaka maka domin ya yi auto increment na wannan value ɗin da kake so ka yi amfani da shi a ciki. Then another important function da ya kamata mu lura da shi a cikin flash fill shine, a yanzu misali, let's say wannan cells ɗin da muke da su, so muna son misali ya kasance ya fidda mana maybe let's say last, bari mu fara, bari mu ce first digit. Okay, first digit, like maybe muna son first three digit like HIT ɗin nan. Okay, so za mu ce HIT. Okay, idan muka ce HIT, then sai mu ce control, sai mu yi pressing control E, sorry, idan muka ce HIT, sai mu pressing control E. Kamar da kuke gani, gashi nan yayi inserting sauran da HIT. So another important function a ƙarƙashin flash fill wanda yake da matuƙar muhimmanci shine, let's say yanzu muna son mu yi extracting the last three digit, only the last three digit from this particular ID number or employee ID ko kuma student registration number. Muna son mu extracting only last three digit, which is 201, 202, 203, the last three digits, these numbers, as you can see. So abin da za mu yi shine za mu yi pressing, za mu yi rubuta 201 201, sai mu yi pressing enter. Then abu na gaba, sai mu yi pressing control E. As you can see, kamar da kuke gani, gashi nan digit ɗin sun fito a yanda muke buƙatan su ba tare da mun ɓata lokacin mu wurin inserting ɗinsu one by one ba. So kamar yadda nake faɗa muku, always Excel yana taimaka mana ne domin ya simplifying na ayyukan da muke yi in daily basis. So this is all for this video. Wani ita hanyar za mu yi amfani da flash fill a Excel. Sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.